Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jannal Ashiq, wallafar Amir Adam. Da dare Alamin ya fi minti 30 a ƙofar gidan su Raihan, sai yayi kamar ya kwankwasa ƙofa, sai wata zuciyar ta hana shi. Daga ƙarshe yayi ta maza ya kwankwasa. Yana bugawa Awwalu ya leƙa yana tambayar sa. Alamin ya aro jarumta ya furta, "Na ce don Allah Raihan zaka kira min." Da mamaki Awwalu ya ce, "Malam, Raihan fa kace?" Alamin ya ce, "Eh." Amsa masa yayi sannan ya wuce cikin gida. A lokacin Raihan ita kaɗai ce a zaune a falo tana shan ruwan ti. Awwalu ya leƙa ya ce, "Hajiya, yanzu wani ya ce wai yana sallama da ke." Da mamaki Raihan ta ce, "Ni kuma?" Awwalu ya amsa sannan ta ce, "Ka je ka ce bata nan." Kamar yadda ta faɗa haka Awwal ya koma ya faɗa. Sam Alamin bai ji daɗi ba, don haka ya buɗe motarsa ya ciro memo ya rubuta ya miƙa wa Awwal ya ce ya bata. Babu musu Awwal ya karɓa, sannan Alamin ya wuce gidan su Sumayya. Yana zuwa, kamar yadda ƙannanta suka saba tarbarsa a falon su haka suka yi masa. Yana nan zaune ya ga wata baƙuwar lamba ta shigo masa, har sai da ya ji gabansa ya faɗi, don ya ɗauka Raihan ce ta kira saboda a rubutun da ya yi har da lambar wayarsa a jiki. Da sauri ya fita ya zagaya ta bayan ɗakin su Sumayya ya ɗauka. Yana ɗagawa ya ji an yi sallama da muryar namiji. Guntun tsaki ya yi, cikin girmamawa aka gaishe shi. Bayan sun amsa ne ya ji an ce, "Malam, wallahi dama maganar assignment ɗin da ka karɓa ranar ne ban zo ba." Cikin takaici Alamin ya furta, "Ban gaya muku a cikin rules and regulations ɗina ban da kira a yi min complain ba? Ba na son sakarcin banza da wofi." Bai jira cewarsa ba ya katse wayar. Yana zagayowa ta daidai windon ɗakin mahaifiyar Sumayya ya ji muryar mahaifiyar Sumayya na faɗin, "Ki tabbata kin sa masa ya sha a leman nan, domin maganin da na karɓo a wurin malam ya tabbatar min matuƙar ya sha leman nan, wallahi ba Raihan ba, ko bebin roba ce ba zai kalla da sunan so ba." Sumayya ta shakaɓe murya ta ce, "Momi, ina gidansa ma fa haka kika ce. Wallahi hatta layar da kika bani na saka a cikin filansa da wacce na binne duk babu wanda ya yi aiki. Ita kanta Raihan ɗin duk asirin da muke yi mata ban ga wani tasiri a jikinta ba. Har gara lokacin da aka haɗa mata da jinin kasa shine ta riƙa baccin nan fa. Ni kuma so nake yanzu na gama da Al'amin, ko tsohon nan da yake shiga al'amuran mu kar ya ce masa ya bi gabas ya bi." Jikin Al'amin ba ƙaramin sanyi yayi ba, yana nan tsaye har ya gama jin dukkan irin hirar da suke yi. Yana jin alamun tasowar Sumayya, da sauri ya wuce cikin falon. Tana ganin sa ta yi fari da ido tana faɗin, "Hobbi, ina ta jiran ka, ina ka je ne? Ko ka je yin waya da Raihan ne?" Murmushin ƙarfin hali ya ƙirƙiro ya ce, "Haba dai, wani ɗalibi na ne ya kira ni wallahi." Lemo ta tsiyayo masa tana fari ta miƙa masa, sai da ya karɓa har ya kai bakinsa sannan ya ɗago ya ce, "Sumayya, a da na ɗauka kina daga cikin sahun mata masu tunani, ashe san ba haka abin yake ba." Ras gabanta ya faɗi, abinka da mara gaskiya a rikice ta furta, "Ni kuma me na yi?" Haɗe fuska yayi sannan ya ce, "Yau da safe ina tsinci layu a ɗakin ki, ɗaya a cikin fulo, ɗaya kuma a cikin kayana. Har da wacce aka binne a ɗakin Raihan. Sannan har wani wuri na gani an haƙa rami an binne abu kamar a ɗakin ki ko?" Sai kuma ya kalli kofin hannunsa ya ce, "Sai kuma wannan lemon da naji ana ce miki na mallaka ne, ashe da soyayyar da kike min ba ta tsakani da Allah ba ce?" Hawaye ne ya fara zuba daga idanuwan da ta farta, "Ka dubi girman Allah ka rufa min asiri Al'amin, wallahi ba halina ba ne, soyayyar ka ce ta sa na kasa haƙuri har nake ganin ba zan iya haɗa ka da kowa ba." A fusace Al'amin ya furta, "Kin ci amana ta, kin cuci kanki, na so ki tsakani da Allah, amma kike neman shiga tsakanina da iyayena. Tur da halinki, kin bani mamaki wallahi." Alamin na gama maganar ya dire mata kofin ya fice a zafafe, don akwai ciwo wanda ka yarda da shi, ka aminta da shi, kake yi masa so na tsakani da Allah ya nemi cin amanar ka. Har ta kai ga yana son ganin ya raba ka da mahaifanka. Hankali ya tashe Sumayya ta bazama cikin ɗakin mami tana ihu kamar wacce aka kwararawa ruwan dalma. Shi ko Auwalu yana kai wa Raihan takardar hannunsa, mamaki ne ya kama ta, a sanyaye ta karɓa don ba ta yi tsammanin ga daga wurin wanda takardar ta fito ba. Tana karɓa ta fara karantawa kamar haka: "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, na zo ne domin na baki haƙuri a bisa zamantakewar mu, domin har yanzu zuciyata ta gagara nutsuwa akan abin da na aikata miki. Na zo neman yafiyar ki dan Allah, ki yafe min dukkan abin da na yi miki a zamantakewar mu ta baya. Sako daga Al'amin." Tana gama karantawa daga ƙasa ta hangi lambar wayarsa. Hawaye ne ya ciko idanuwanta, tana jin wata irin kewa da ƙaunarsa ta mamaye mata zuciya. Rungume takardar ta yi a hankali ta farta, "Na yafe maka duniya da lahira Al'amin, saboda kai na musamman ne a birnin zuciyata. Na yafe maka saboda Allah. Allah ya yafe mana baki ɗaya." Kwallar idanta ta goge ta tashi ta shiga ɗakinta ta ajiye takardar a cikin takardunta masu muhimmanci. A ranar kusan kwana ta yi tana tunane-tunane don soyayyar Al'amin sabuwa fil ta dawo mata a zuciya. Al'amin na fita daga gidan su Sumayya kai tsaye gidansa ya nufa. A hargitse ya fara birkice ɗakin Sumayya.
Yana zazzage filanta sai ga layu sun faɗo ɗaya bayan ɗaya, ya riƙa bi yana buɗe su yana karantawa. Shi abin ma zame masa yayi tamkar a mafarki. Nan take wata nadama da kewar Raihan ta kama shi, yana jin san bai kyauta mata ba, don tunda yake a duniya zai iya cewa wannan shine abu mafi muni da ya taɓa aikatawa, wato cin zarafi da wulaƙanta Raihan. Ranar Lahadi da daddare Dadi ya kira shi. Bayan ya zauna, Dadi ya fara yi masa magana da faɗin, "Aminullahi, na kira ka ne domin na sanar da kai kaza tana taka 'ya'yanta ne ba don tana son su ba, sai don ta koya musu zaman duniya. Na yi maka hukuncin baya ne don na nusar da kai laifin da ka aikata san baka kyauta ba. Abin da ya faru tsakaninka da yarinyar nan Raihan ban ji daɗin sa ba, sai dai ba ni da yanda za mu yi, Allah ya rubuta ba za ku yi zama mai tsayi ba. A kullum a koda yaushe ka zama adali. Ko ba a kan Raihan ba, kai namiji ne, ta yiwu za ka iya ƙara aure nan gaba, don haka idan ka ce za ka fifita soyayyar matarka za ka kai kanka ga hallaka ne. Ka shirya gobe idan Allah ya kai mu ka ɗauki matarka ka wuce gida don." Da hanzari Al'amin ya furta, "Haka ne Daɗi, amma wani hanzari ba gudu ba, gaskiya ba zan iya mayar da Sumayya gidana a yanzu ba, ita kuma Raihan wallahi na yi nadama Daɗi, Allah da da dama sai na mayar da ita." Dariya Daɗi ya katse shi sannan ya ce, "Dama ta riga da ta wuce Aminu, ita kuma matarka menene dalilin kin mayar da ita?" Al'amin ya ce, "Babu komai, amma a ɗan bari sai bayan kwana 2." Ɗan jim Daɗi ya yi yana nazarinsa sannan ya ce, "Ban lamunce ba, maza umarni nake baka, gobe goben nan ka ɗauki yarinyar mutane ka mayar da ita. Tunda dama ni ne na ba da umarnin ta wuce gidansu." Fitar Al'amin ke da wuya, Daɗi ya ɗan yi jim yana nazarin lamarin su Al'amin ɗin don ya san ruwa baya tsami banza. Kamar yadda malam ya gaya masa, washe gari Al'amin ya je ya ɗauki Sumayya. Ita kanta ba ƙaramin mamaki ta yi ba, don ta fara fidda rai da sake komawa gidansa saboda tsananin fushin da ya ɗauka da ita. Sai dai kallo ɗaya ta yi masa, wani irin tsoron sa ya ɗarsa a zuciyarta. Don fuskarsa a tamke take babu alamar wasa. Suna zuwa gida ta shiga ɗakinta a sanyaye, shi kuma ya faɗa ɗakin Raihan. Dan tuni ya saka ƙaramar katifa a ɗakin nata yake kwana a ciki. Zaman Alamin da Sumayya sai ya koma tamkar zaman doya da manja, saboda daga gaisuwa babu wani abu da yake shiga tsakaninsu. Ko girki ta yi sai ya ga dama yake ci. Idan abinci bai yi masa ba sai ya fita ya siyo takeaway, tana kallo zai cinye abinsa. Bayan wani lokaci abubuwa da dama sun faru, Raihan ta cire komai a zuciyarta, don haka ta kama kasuwancinta hannu bibbiyu. Wannan ya sa ta mayar da jikinta ta yi kyau da ita, don babu wani abu da yake damunta, domin ta fahimci idan so cuta ne to haƙuri magani ne. Kabiru ya gagara haƙuri da soyayyar Raihan, yana son ya tunkare ta da maganar, yana shakkun abin da zai je ya zo, domin a kullum yana duba matsayinsa da matsayinta. Don haka wata rana ya samu Inna Wuro don jin shawararta game da gabatar da soyayyarsa ga Raihan. Sai da ta gama saurararsa cikin tashin hankali, tsoro da firgici sannan ta ce, "Eh lallai Kabiru, na yarda baka da hankali, yanzu saboda ka samu wuri har bawan Allah nan ya taimake mu, ya jawo mu jikinsa, har zaka ce wai zaka auri diyarsa, kana cikin hayyacinka kuwa Kabiru? Anya baka haukace ba kuwa? Ka dubi yar mai arziki kamar wannan ka ce wai ita zaka aura? A radon Allah kana aikata wannan ɗanyen aikin, ka san shan ruwan mu a gidan nan ya zo ƙarshe. A kullum ka rufa mana asiri mu ci arziki mu bar arziki a mazauninsa." Cikin damuwa Kabiru ya furta, "Inno, wallahi ba tun yau nake son yarinyar nan ba." A harzike Inna Wuro ta katse Kabiru tare da yi masa dakuwa tana faɗin, "Soyayyar gidanku, Kabiru, wai yaushe mutanen birnin nan suka lalata ka ne har kake fitsara a gabana? Kwaron kwatsa dubu idan Alhaji ya ji maganar nan sai ya kai ka gurin gunduman garin nan. Idan baka yi sa'a ba sai ya sa an ɗaure ka." Zuciyar Kabiru a dagule ya dubi Inna Wuro jiki a sanye ya ce, "Yanzu shikenan Inno, haka zan haƙura da Raihan kenan?" Inna Wuro ta ware hannuwa tana faɗin, "Eh, ka haƙura da ita. Tunda dai aurenta ba farilla ba ne. Muna hannun Allah, muna hannun Alhaji, shine yake yi mana komai a rayuwa. Idan kuma bijire magana ta zaka yi, ga ka ga hanya nan ka je Kabiru." A sanyaye Kabiru ya amsa wa Inna Wuro sannan ya fice daga ɗakin. Can ɗakin su ya wuce, ganin yanayinsa ya sa Maryama ta fara tambayarsa, amma Fafur ya ƙi sanar mata abin da yake damunsa. Sai dai ta lura a ransa a matuƙar ɓace yake. Ɗan jim Daɗi ya yi bayan gama jin jawabin Alhaji Shatima, sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya farta. "Alhaji, ka san dai matsalar yarinyar ba sai na gaya maka ba, amma alhamdulillah jikinta yanzu yayi sauƙi, babu wani abin da yake faruwa da ita. Kuma ban san daga ɓangaren ita Raihan ɗin ba, ko yaya za ta amshi wannan maganar." Farin ciki ne ya mamaye zuciyar Alhaji Shatima, ya dubi Daɗi ya ce, "A yi mata a hankali, ka san yara wani lokacin ba a tilasta su. Kuma ba da faɗa ake yi musu magana ba. Maganar lurar ta wannan ai mai sauƙi ne Alhaji, tunda an san ciwon neman magani kuma ba zai gagara ba." Dadi ya yi murmushi sannan ya ce, "Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alheri." Gaba ɗaya suka amsa da amin.
Dadi ne ya raka Alhaji Shatima bakin mota suka yi sallama. Yana komowa gida ya samu Momi tana zaune a dining da alama jiransa take yi. Bayan ya zauna ta fara zuba masa abinci tana cewa, "Daɗin Raihan, tun ɗazu ciki na yake kiran Ciroma har na yanke shawarar zuba abinci na ci don na san hirarku da Alhaji Shatima ba ta karewa." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Neman auren yarki ne ya kawo shi." Momi ta yi murmushi don ta ɗauka zolayar ta yake yi. Ta ce, "Alhaji Shatima da ba 'ya'ya maza ba, wa zai nemar wa aure? Ai gara ku nemi wata dattijuwar ku bashi. Tun da yau kusan shekara Hajiya Asabe 3 da rasuwa kenan." Dadi ya ɗauki cokali ya fara cin abinci sannan ya ce, "Allah da gaske Raihan yake so da aure." A hargitse Momi ta ce, "Raihan kuma?" Dadi ya gyaɗa mata kai. Momi ta ajiye cokalin hannunta cikin sanyin jiki tana ci gaba da cewa, "Amma kana ganin Raihan za ta amince da shi duk da bai kai ka a shekaru ba, amma fa ya bawa 40 baya. Gaskiya na ga kamar yayi mata tsufa." Dadi ya saka dariya cikin zolaya ya furta, "Ni ma na yi tsammanin hakan, amma idan ta gaya mata ai kenan. Ba Alhaji Shatima ba, ko ni yanzu ai zan iya ɗaukar budurwa. Dan na hango wata filla a rugar su Kabiru." Momi ta warga masa hararar wasa sannan ta ce, "To zan yi mata magana na ji, Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Ta ce, "Ai ba wani abu ba ne daɗin Raihan, ni da kaina zan haɗa maka lefe. Kaga MD ya sami mai raino." Dariya daɗi yake yi sosai idan ya san halin Momi, mace ce mai kishi, amma duk zafin kishinta ba za ta bari ka gane lagonta ba. Washe gari da safe Momi ta samu Raihan da maganar Alhaji Shatima. Wani irin Raihan ta ji maganar, sai dai a wannan lokacin duniya ta koya mata ladabi, ba komai take zafafawa ba. Domin ta lura ko ka zafafa matuƙar abin nan ba alkhairi ba ne a wurinka sai dai ya wahalar da kai a banza. Jiki a sanyar Raihan ta furta, "Momi, tsoron aure nake ji, dan gani nake yi kamar bani da rabuwa ɓangaren sa." Ta ce, "A yanzu ba ni da zaɓi sai neman zaɓin Ubangiji, domin a baya na ɗauka son raina shine alkhairi, ashe ba haka ba ne. Don haka matuƙar kun amince da ɗabi'unsa to ni ma na amince zan aure shi." Ba ƙaramin tausayi Raihan ta baiwa Momi ba, ta riƙo hannunta cikin kulawa ta ce, "Allah ya yi miki albarka Raihan, insha Allah zan sanar da dadinki duk yanda ake ciki kuma zaki ji." Raihan ta sakar wa Momi murmushi don ta lura mahaifiyar tata na cikin damuwa da halin da take tsintar kanta a ciki. Dadi na dawowa Momi ta sanar masa duk yanda suka yi da Raihan, sai da ya sake tambayar Raihan ya ji daga gare ta. Sannan ya ce zai sanarwa da Alhaji Shatima domin ba bako ba ne a wurinsa tunda abokin kasuwancinsa ne. Alhaji Shatima na shiga motarsa ya daki sitiyarin motarsa tare da sakin wata ƙaramar ƙara a hankali ya farta, "Burina ya kusa cika domin na tabbatar matuƙar na auri Raihan sai na san yadda na yi na mallaki kamfanin maganin sauransa da ke unguwar Tudun Murtala. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba sai na mallaki har katafaren kamfanin takalmansa na unguwar Sharaɗa. Domin babu yadda za a yi na nuna masa yadda ake kamun kifi sannan ya fi ni iya kamawa. Idan na mallake ta sannu a hankali zan nemi hanyar da zan bi domin na halaka shi. Daga nan Raihan za ta samu kaso mai tsoka, don haka idan ta samu kamar na samu ne." Alhaji Shatima ya yajiyar zuciya ya ci gaba da cewa, "Ina bakin cikin na buɗe ido na ga bawan Allah nan domin arzikinsa kullum gaba yake yi baya yin baya. Alhalin wasu shawarwarin game da kasuwanci ma ni ne nake ɗora shi a kai, amma ni kullum jiya yau bana yin gaba sai dai baya." Yana gama surutansa ya fegi motarsa da gudu ya fice daga layin. Sati ɗaya da zuwan Alhaji Shatima, Dadi ya kira shi tare da faɗa masa Raihan ta amince da batun aurensa. Murnarsa har sai ta ƙi rafuwa a gaban Dadi, shi kuma Dadi a tsammaninsa tsananin soyayyar Raihan ce ta saka shi yin hakan, don haka ya sake jin wata irin ƙaunar Alhaji Shatima a cikin ransa. Nan take ya yi masa kyautar wata gonarsa da ke garin Kura. Farin ciki ya sake lulluɓe Alhaji Shatima, ya riƙa zuba masa godiya da fatan alkhairi. Don wannan ne ya tabbatar masa da cewar Raihan ita ce daidai macen da yake so mai ƙashin arziki, tun daga ƙofofin arziki nan har sun fara buɗe masa. A ranar sai da suka gaisa da Raihan, yanayinta babu yabo babu fallasa, ya gabatar mata da kansa da adadin yaransa da wasu al'amuransa na yau da kullum. A cikin ƙasa da wata guda Alhaji Shatima suka daidaita da Raihan, don har kuɗin gaisuwa ya kawo an tsayar musu da ranar aure wata 2. Su Inno baki har kunne don kusan duk zuwan da Alhaji Shatima zai yi kullum ledarsu na musamman ne, don wata rana da ya ciko musu katuwar leda da kaza suna cikin ci faɗa ya kace miya tsakaninsu har sun fara lissafin idan Raihan ta haihu su ne za su je zaman da baro. Sai da Momi ta shiga faɗan ta sasanta su da cewar wuyarta dai a yi auren a samu cikin ta haihu, duka za su je gidan su zauna har sai ta yi kwanaki 40. Raihan ba wata soyayyar take ji a zuciyarta ba, don dai kawai ta faranta ran mahaifanta ne yasa ta amince da auren. Don haka bata wani zafafa ba.
Saboda wannan karan ma ta ce babu abin da za ta yi, tunda auren ba na ɗaya ba ne kuma ba na biyu ba. Hasali ma wasu 'yan uwansu na nesa ma ba a gaya musu ba don gudun surutu. Ranar ɗaurin auren Raihan da gayya malam ya kira Al'amin, bayan ya gaida shi ya ce, "Al'amin, ina son ka zo ka kai ni wurin ɗaurin aure. Dan yau kafar hagun nan na tashi tana min ciwo." Al'amin ya kalli kafar malam ya ce, "Subhanallah. Dadi, ka haƙura da zuwa mana tunda baka jin daɗi." Malam ya jinjina kai sannan ya ce, "Da a ce da yiwuwar haka ai da na haƙura, amma Raihan kamar ya take a wurina, hasali ma mahaifinta ya mallaka min komai na aurenta." A hargitse Al'amin ya furta, "Aure kuma, tun yanzu za ta yi aure?" Mamaki da dariya ne suka kama malam ya ce, "Me naka a ciki kuma? Ga abin da na ce maka, ƙafata na min ciwo, ka zo ka kai ni wurin ɗaurin aure ko?" A fusace Al'amin ya yi gaba, malam ya kalle shi yana ƙunshe dariyarsa. Dan dama da biyu yayi hakan dan ya harzuka masa zuciya, saboda har lokacin idan malam ya tuna abin da Al'amin yayi wa Raihan ransa sai ya ɓaci. Wani irin gudu Al'amin yake yi, fuskar nan tasa a murtuke babu walwala. Don haka malam ya dube shi ya ce, "Aminu, ni ko wani abin yana damun ka ne?" Al'amin ya furzar da iska mai zafi sannan ya ce, "Lafiya ƙalau Daɗi, me ka gani?" Malam ya furta, "To ka ja ni a hankali. Dan na ga gudu kake yi kamar zaka tashi sama, kuma yanayinka duk sai a hankali." Da kyau kawai Al'amin ya amsa, bakin ciki ya mamaye zuciyarsa har suka ƙarasa ƙofar gidan su Raihan da ke cike da da mutane. Suna zuwa malam ya ce masa, "Sauko mu je, don babu jimawa kai za ka mayar da ni." Kamar Al'amin zai yi kuka ya ce, "Gaskiya ni ba zan je ba Daɗi, ba na son hayaniyar mutane." Malam ya yi murmushi sannan ya fice daga motar. Malam na fita Al'amin ya juya akalar motarsa ya ba wa gidan su Raihan baya. Sai dai jin zuciyarsa yake yi tamkar za ta hudo ƙirjinsa. Don da a ce malam ba mahaifinsa ba ne, babu yanda za a iya jiransa a ɗaura wa Raihan aure yana tsaye a wurin. Yana nan zaune ya ji an ɗaura auren Raihan tare da Alhaji Shatima a kan sadaki ₦100,000. Maimaitawar da maroƙa suke yi shine ya sake dagula lissafin Al'amin. Har ya gagara haƙuri ya kira wayar Daɗi don ya ce masa su fito, amma har ta katse ba a ɗauka ba. Malam bai fito ba sai da suka gama gaisawa da mutane, sannan ya yi wa Daɗi Allah ya sanya alkhairi ya shiga mota. A lokacin Al'amin ya haɗa kai da stiyarin motar yana jin ɗaci a zuciyarsa. Yana tayar da motar ya hango wani babban mutum da wata dakakkiyar shadda yana tafe, maroƙa na biye da shi. Da alama shine Alhaji Shatima. Karf ya ji malam ya furta, "Al'amin, kaga angon Raihan can. Idan ma baka son hayaniya, nan babu mutane, ya kamata ka yi masa Allah ya sanya alkhairi ko, tun daga mahaifinta can shi ma ka ƙarasa ko gaisa ko?" Al'amin bai gama jin maganar malam ba, ya figi motarsa kamar zai bi ta kan Alhaji Shatima. Daga cikin gida kuwa mata ne suke gudanar da yini, sai dai babu wasu mutane da yawa, yawancinsu 'yan uwa ne da abokan arziki. Raihan ta yi kyau sosai, an yi mata ɗinkuna gwanin burgewa, sai shiga take tana fita, su Inno su ma sun fito. Har Daɗi ya yi musu ɗinkuna kusan duk iri ɗaya. Bayan sallar magariba, Daɗi da kansa ya ɗauki Raihan ya kai ta gidanta da ke unguwar Gaida. Yana dire Raihan motocin su Mama Hafsa suka yi fakin. Bayan shiga gidan Raihan, nasiha suka yi mata sosai, kowa maganarsa ɗaya, ta riƙe mijinta hannu bibbiyu kamar yadda yake ƙaunarta. Ba su ɗauki lokaci ba suka yi mata sallama suka tafi. Fitar ke da wuya Alhaji Shatima ya shigo tare da abokanansa guda biyu. Raihan tana jin su suna zolayarsa, wata maganar idan suka yi har kunya take ji. Su ma ba su daɗe ba Alhaji Shatima ya yi musu rakiya, sannan ya dawo wurin Raihan cike da shauƙin so da ƙauna. Ya zame mata mayafinta yana sakar mata marmashi, ita ma ɗin marmashi ta mayar masa. Sauka yayi ya baje musu ledojin da ya shigo da su, ya fara ƙoƙarin jan Raihan da hira don ya lura kunyarsa take ji, ya ɗora da faɗin, "Amarya ba kya laifi." Murmushi Raihan ta yi, ya riƙo hannunta suka baje a ƙasa, ya fara bata kayan ciye-ciye a baki tana karɓa a kunyace. Dan ba ƙaramin mamaki ta yi ba ganin yadda Alhaji Shatima ya iya soyayya kamar matashin saurayi. Bayan sun ci sun ƙoshi ne Alhaji ya miƙe don ya ɗauro alwala su gabatar da sallah. Wayarsa ce ta fara yin ringin, yana ɗauka wata baƙuwar lamba ya ga ta shigo. Kamar kar ya ɗauka, sai kuma wata zuciyar ta ce ya ɗauka mana don ya ji wanda yake kiransa a wannan lokacin da yake shirin amarcewa da amaryarsa. Wayarsa ya kara a kunne, tun bai yi magana ba ya ji an ce, "Kowa ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa, don haka ka yi hanzarin zuwa gidan gonarka da ke bypass, ta yiwu kafin ka je ka samu matattun awaki da shanu. Idan kuma ka yi jinkiri sai dai ka samu tokarsu." A hargitse Alhaji Shatima ya furta, "Kai yaro, saurare ni da kyau, ka san da wanda kake magana kuwa?" Dariya mai sauti ya ji an yi sannan aka ce, Azarbabin me kake yi haka ne dattijo? In dai ni ne da sannu zaka fahimci ko wane ne ni. Daga haka sai ya ji tsit, an kashe wayar. Shiru yayi yana kallon lambar. Raihan da ke gefe ta ɗago ta ce, "Lafiya kuwa Alhaji?" Alhaji Shatima ya kakalo murmushin ƙarfin hali don tuni hantar cikinsa ta kaɗa, ya ce, "Wani sakare ne ya kira ni yana yi min surutan iska da wofi, amma share kawai, irin 'yan iskan gari ne." Sai da ya ajiye wayarsa ya fara naɗe hannun babbar rigarsa ya ce, "Mutane ba su da hankali wallahi, sai kana cikin farin ciki su nemi dagula maka lissafi." Har ya kai bakin banɗaki wayar tasa ta sake yin ƙara, ya saki guntun tsaki ya farta, "Ƙyale 'yan wahala, sa yi sa gama." Banɗaki ya shiga ya ɗauro alwala, ya dubi Raihan ya ce, "My baby, shiga ki ɗauro alwala kin ji?" Ajiye mayafinta ta yi har ta gifta ta gefensa, ya rungumo ta jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Sun koyar da kanta ta yi ƙasa. Jikinta ya fara rawa. Alhaji Shatima ya sakar mata kiss a kumatu, sannan ta shiga ban ɗaki domin ta ɗauro alwala. Yana nan zaune ya ga lambar Alhaji Tasi'u ta shigo wayarsa, da mamaki ya dubi lambar, ya kai hannu ya ɗauka cikin shaƙiyanci ya ce, "Haba mutumina, wannan lamarin akwai shiga haƙƙi fa. Ka sani ko ina nan ina takara da muraji'a shine zaka kira ni a yanzu?" Bai karasa maganar ba Alhaji Tasi'u ya katse shi da cewar, "Wai baka san abin da ke faruwa ba ne Alhaji Shatima?" Gaban Alhaji Shatima ne ya yanke ya faɗi. Cikin hanzari ya furta, "Ban gane ba, wani abu ne yake faruwa?" Alhaji Tasi'u ya ce, "Ga 'yan kwana-kwana can a gidan gonarka tana ta ci da wuta. Ni ma yanzu Hafiz ya shigo yake gaya min ya wuce ta hanyar, ga abin da ke faruwa." Wani irin gumi ne ya riƙa tsatsafowa Alhaji Shatima. Jiki na karkarwa ya ce, "Don Allah abin da kake faɗa gaskiya ne?" Haushi ne ya fara kama Alhaji Tasi'u, ya daƙile ya ce, "Wai ina yi maka irin wannan wasan ne? Ai ko zan yi maka ƙarya ba zan yi maka akan wannan abin mara daɗi ba." Alhaji Shatima tun bai katse kiran ba ya wargar da wayar ya fice a guje. Ya nufi inda motarsa take, yana shiga motarsa ya riƙa sakin horn har sai da mai gadi ya fito da sauri ya buɗe masa gate ya fice daga gidan a guje. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.